أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu, ina mana maraba bayan sallama ta addinin Musulunci da kasancewa tare da ku a wannan ainihin kafa mai albarka don ainihin karatu kan abin da ya shafi Alƙur'ani da tafsirinsa, wanda muke roƙon Allah Maɗaukin Sarki da ya kyakkyawan sakayya ga jagorori da suka tsayo akan wannan aiki, ya masu kyakkyawan sakayya, sannan kuma mu da waɗanda za su saurara, Allah ya sa manufan da aka tsara wannan shiri domin ta, ya sa a cimma wannan manufa na amfana da ainihin wannan karatu, a yi aiki da shi, a fahimci littafin Allah, a yi aiki da shi duniyarmu da lahiranmu don mu gudu tare mu tsira tare. Muna fatan Allah Maɗaukin Sarki ya amsa mana addu'anmu. Yan uwa, kamar yadda muka sani, shiri ne da za mu dinga yi a wannan kafa na karatu ta ainihin nesa, wanda yadda tsarin zai kasance shine da izinin Allah za mu karanta, wanda wannan shine shiri na farko a wannan madda. Za mu yi karatun ainihin waɗannan wasu surori daga cikin surorin Alƙur'ani, wanda muna da surori guda shida. Akwai Suratu Quraish, akwai Suratul Ma'un, akwai Suratul Kautsar, sannan akwai Suratul Kafirun, Suratul Nasr da Suratul Masad. Waɗannan su ne insha Allahu waɗanda za mu yi karatu a kansu a yau ɗin nan da izinin Allah. Kai tsaye za mu shiga cikin ainihin wato wannan karatu, wanda Allah ya da bayan gama karatun ‘yan uwa za su bibiya, in sun bibiya za su gani akwai tambayoyi da za a sanya, wanda bayan sun saurara za su amsa waɗannan tambayoyi, da fatan Allah Maɗaukin Sarki ya samu dace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Wannan sura, kamar yadda muka ji, ita ce Suratu Quraish, wanda Quraish ainihin ƙabila ce daga cikin ƙabilu na Larabawa da suke garin Makka, kuma ita ce ƙabila ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya kira ta da suna Suratu Quraish, wanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga ainihin kafiran Quraishawa, waɗanda jama'a ne da suka kasance Suna bautan gumaka. Gumaka suke bauta mawa. Mutum shi zai ƙera gunki, ya sassaƙa shi ila daga itace, ko ya sana'anta shi da dabino, ko da duk wani irin abu, ko da siminti, ko da ƙasa, sannan kuma ya zo yana bauta mai koma bayan Allah Maɗaukin Sarki. Wannan ita ce ainihin bautan da Ƙuraishawa suka kasance suna a kanta. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ƙabila, wanda ita ce ƙabila mafi girma, mafi ɗaukaka a cikin wannan gari na Makka, kuma su ne waɗanda suke jagorori na ainihin ɗaki na Allah na Ka'aba. Suke tsayuwa wurin hidima da ɗawainiya da kula da shi, tsaftace shi, da ainihin kula da waɗanda suke zuwa yin ainihin ɗawafi a wannan ɗaki na Allah Maɗaukin Sarki. Amma abin takaici, sun yi nesa daga bautan Allah Maɗaukin Sarki. Shaɗan ya zo ya musanya masu addinin da wani addini wanda yake na daban, na bautan gumaka. To shine Allah Maɗaukin Sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya dawo da su, ya mayar da su akan tsarin da Allah ya halicce su domin shi, kuma don su zamto masu bautan Ubangijin wannan ɗaki da suke hidima a kan shi, ba su zamto suna bauta ma waɗansu gumaka da suka ainihin aje a cikin Ka'aban ba, ko kuma a cikin kowane gida daga cikin gidajensu. Sura ce Makkiya. Sura ce Makkiya, tana da ayoyi guda huɗu, kuma ita ce sura na 106 idan muka ɗauka ƙirga na jerin surori na Alƙur'ani cikin 114. To idan muka faro daga sama, wannan ce sura na 116, ɗari da ainihin shida. Suran, kamar yadda muka ji, sura ce Makkiya, kuma ɗabi'a na surori Makkiya, suran da aka saukar da ta gabanin hijira na Annabi sallallahu alaihi wasallam, galiban za ka samu gajerun surori ne, kuma za ka samu suna ƙoƙarin tabbatar da tauhidi ne, saboda shi Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ya ɗora al'umma a kai, don wannan shine ginshiƙi. Idan har ya zama na cewa ginshiƙin da aka yi gini bayi da kyau, to ginin nan zai rushe. Saboda haka sai an ɗora al'umma akan tauhidi. Daga nan bayan sun kaɗe ta Allah cikin bauta, sannan sai kuma daga baya hukunce-hukunce na Ubangiji idan suka zo sai su zama masu sauƙi wajen al'umma. Amma idan har babu tauhidi, to duk idan an ɗora sauran ainihin ginin gaba ɗaya ba zai amfani ba, da kasan idan ba foundation mai kyau, gini rushewa zai yi. To shi ya sanya wannan sura ita ma, kamar sauran 'yan uwanta surori na Maka, tana kira ne zuwa ga ainihin kaɗe ta Allah cikin bauta. Abinda wannan sura take karantarwa, za ta yi mana bayani ne akan ni'iman da Allah Maɗaukin Sarki ya ma Ƙuraishawa. Allah Maɗaukin Sarki ya ma Ƙuraishawa ni'imomi masu yawa. Daga cikin ni'iman da Allah Maɗaukin Sarki ya ma Ƙuraishawa, aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine fiyayyen halitta daga cikin wannan ƙabila a cikin wannan gari na ainihin Makka. To nan ba ƙaramin ainihin falala ba ne, ba ƙaramin baiwa bace mai girma. To Ubangiji yake so ya bayanin wannan ni'iman a gare su.